Bala'i ya saukar musu, amma ba su koma suka kaskantar da kai gare shi ba. A maimakon su kaskantar da kai ga Ubangiji subhanahu wata'ala, sai suka koma ko suna ɗagawa ko suna nuna dabarunsu ne za su fitar da su.
Dangane da bala'in da ya faɗa a ƙasar Amurka na mummunar gobarar daji a California a birnin Los Angeles, wanda ya jawo asara mai girma ga ƙasar Amurka, kuma Amurka ɗin take ci gaba da ƙoƙarin kashe wannan wuta, amma har yanzu ba ta yi nasara ba. A shirin da muka gabatar muku Alfurqan a jiya, mun bayyana muku cewa sun tabbatar da cewa akwai wata guguwa da ake hasashen za ta taso, za ta ƙara rura waccan gobara. A yau ɗin nan mun ga alamu na ƙara ruruwar wannan gobara ta dalilin ƙara ƙarfin iska. Ga dukkan alamu dai guguwar tana kan hanya, muna dab da jin labari mara daɗi zai ƙara faɗaɗa a cikin gobarar ƙasar Amurka. Tun gabanin wannan gobara ta faru da kimanin sati guda, babban malamin addinin Musulunci Profesa Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, daga cikin karatun da yake na littafin Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin, ya karanta wata gaba da take magana akan mutanen da bala'i ya faɗa musu, ga hanyar da za su bi su nemi mafita shine hanyar komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kuma akasin haka sai ga suna neman wasu sababba na kimiyya ko wasu sababba na komawa ga wanda ma shine watakila sanadin faɗa su cikin wahala. Malam ya ba da misali da ita kanta Najeriya, menene sababa mata matsala? Wanda halin da ake cikin yanzu taɓarɓarewar tattalin arziki ba ma iya Najeriya ba, a duniya gaba ɗaya, yana da alaƙa da ta'ammali da kuɗin riba, wato kuɗin ruwa. Amma mutane sai su je su ƙara ciwo wannan kuɗin ruwan, watakila ma a wajen waɗannan maƙiyan nasu da suka ba su bashi don su sa su a matsala, sai su ƙara karɓo wani bashin don su ƙara camɓalawa a cikin wata sabuwar matsala. Kai ka ce karatun malam daidai da daidai yana ba da shawara ne ga ƙasar Amurka akan halin da suka shiga ciki a yanzu, wadda da za su gane cewa Allah suka saɓawa, babu zunubin da za su iya tunawa a farko-farko sama da zunubin zubar da jinanan mutane a Gaza da ƙasar Amurka take ɗaura gindi ake yi, da ma nata laifuffukan da take aikatawa da hannunta a wasu yankunan na duniya.
Allah subhanahu wa ta'ala ya soki waɗanda bala'i ya saukar musu, amma ba su koma suka ƙasƙantar da kai gare shi ba. A maimakon su ƙasƙantar da kai ga Ubangiji subhanahu wata'ala, sai suka koma ko suna ɗagawa ko suna nuna dabarunsu ne za su fitar da su. Allah ya ce wa laqad akhadnahum bil azabi famastakanu li rabbihim wa ma yatadarra'un. Haƙiƙa mun damƙe su da azaba, amma ba su ƙasƙantar da kai ga Ubangijinsu ba, ba su rusuna wa Ubangijinsu ba, kuma ba su ƙasƙantar da kai gare shi ba. Ashe kenan yayin da wani abu ya samu al'umma, to wajibi ne su koma ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar kaskantar da kai. Walaula in ja'ahum ba'suna tadarra'u, ce me ya hana lokacin da azaban mu ta zo musu ba za su kaskantar da kai ga Allah ba? To lokaci dan adam saboda jarraba da Ubangiji subhanahu wata'ala zai masa na zuciyarsa, bayan jarrabar da zai same shi ta gangan jikinsa, lokacin da yake cikin wani bala'i sai ya ƙara bazama ya bar Ubangiji, sai ya koma yana laliban mafita a gurin wani ba Allah ba. Wataƙila ma yana laliban mafita a gurin wanda shi ne sanadiyar faɗawarsa cikin bala'in da yake ciki. Shiga cikin wani bala'i a sanadiyar basussuka da aka ciwo a ƙasa, sai kuma a kuma komawa gurin waɗanda suka ba da waɗancan basussuka kuma cewa su bayar don a fita daga wannan bala'i. Saboda haka sai a kuma komawa zuwa gurin waɗanda su ne sanadiyar faɗawa ku cikin bala'in da kuke ciki, kuna neman su taimaka muku su fitar da ku daga cikin damuwarku. Tare da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya gargaɗe ku kan cewa irin wannan mu'amalar basussukan take cike da riba ku guje mata, tana halaka, tana cinye duk albarkar arzikinku. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi sadaqat wa ma ataytum min riba liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Allah yayi gargaɗi akan wannan. Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. In lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulihi. A wurare da dama Allah subhanahu wata'ala yayi gargaɗi akan ta'amuli da riba, amma idan ɗan adam ya rufe saboda haka duniyar take tafiya, kuma ya je jajibo wa kansa, sannan in ya fada cikin wani bala'in da Allah ce zai iya samun sa, sannan ya kuma komawa inda shine tsotsuwar bala'in sa, ya kuma tsotso sabon bala'i. Wal abdu ad'afu min an yatajallada ala rabbih, wal rabbu ta'ala lam yurid min 'abdihi an yatajallada alayhi. Bawa yana da rauni ya iya jure wa ubangijinsa, ya iya jure Kamun Ubangiji ko fushin Ubangiji ko ƙaddararsa. Bawa yana da raunin ya iya yi wannan. Warabbu ta'ala lam yurid min abdihi an yatajallada alayhi. Allah ma bai nemi ka kai bawa ka jure ba. La jarrabu da Allah da bawa da wani abu, bai ce ita zama kai ta jure wannan abun ba. Bal arada minhu an yastakina lahu, abin da Allah ya so shine ya nutsu ya koma ga Allah, wa yatadarra'u ilaihi, ya kaskantar da kai gare shi, ya saduda ya kaskantar da kai, shine abin da Allah subhanahu wataala yake nema ga bawa yayin da ya jarrabe shi. Wa huwa ta'ala yamqutu man yashkuhu ila khalqihi, Allah yana fushi da wanda zai kai kukansa zuwa ga halittarsa. Maimakon ya kai kukansa zuwa ga Allah, sai ya bige da kokawa wasu daga cikin halittun Allah waɗanda ba za su iya masa komai ba, ba su mallakin masa amfani ko cutarwa ba, babu wani abu a hannunsu na ƙaddararsa. Allah yana fushi da waɗanda za su bar shi su koma suna kai kukansu zuwa ga waninsa. Wa yuhibbu man yashku ma bihi ilayhi, Allah yana son bawan da zai shiga cikin wata jarraba ya riƙa koka masa shi, ba ya koka ma wani ba. Wa qila li ba'dihim, an ce ma wanda daga cikin bayin Allah, kaifa tashku ilayhi ma la yakhfa alayhi, ta yaya za ka riƙa kai wa Allah kukan abin da ya fi ka sani? Wato kamar wani ne yake da irin aƙidar cewa ba sai ka roƙi Allah ba, don abin da ya jefa maka kawai ka sa ido, shi ya san me ya jefa maka, don ka rabu da shi har sai da ya san da ya ga dama ya yi maka. Don me za ka riƙa gaya masa Allah kaza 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 ya same ni, ai shi ya ɗora maka. Da haka suna ga wannan wato ci baya ne na matsayi a gurin Allah. To shine wani yake ce ma wani, kaifa tashku ilaihi ma la yakhfa alaihi, ya kake koka masa abin da yafi ka sanin sa? Fa qala, sai ya ce, qalu atashku ilaihi ma la yakhfa alaihi, fa qultu rabbi yarda dhul abidi ladai. Suna cewa dan me kake koka masa abin da ba zai buya gare shi ba? Fa qultu, sai na ansa musu da cewa rabbi yarda dhul abidi ladaihi, Allah ubangiji na yana yarda da ƙasƙantar da bayi suke yi gare shi, to bayi su ƙasƙantar da kansu gare shi, Allah yana son wannan, yana yarda da haka. Wal maqsudu, ya ce abin manufa dai a nan, annahu subhanahu wata'ala amara rasulahu sallallahu alaihi wa sallam an yasbira sabra ulil azmi alladhina sabaru li hukmi ikhtiyaran. Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzansa sallallahu alaihi wa sallama yayi haƙuri irin haƙurin annabawa ma'abuta juriya waɗanda suka yi haƙuri akan hukuncin da Ubangiji ya yi musu bisa zaɓin kansu, ba wai bisa ya zama tilas ba. Wa hadha akmalu sabri, haƙurin da mutum zai yi bisa zaɓin kansa, bisa raɗin kansa, shine mafi kamala a cikin nau'ukan haƙuri. ولهذا دارت قصة الشفاعة يوم القيامة على هؤلاء. Saboda haka idan ka karanta hadithu shafa'a, hadithun Abi Sa'id al-Khudri wanda yake faɗar shafa'atul uzma, mafi girman ceto da Allah zai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine al-maqamul mahmud da Allah ya faɗa, asa rabbuka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan al-maqamul mahmud din, wato wani matsayi shayabo wanda kowa zai gode wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labarin yadda abin ya faru, sai ya zanto duka waɗanda za a je gurin su su ne waɗanda suka yi haƙuri. Farko za a je gurin Annabi Adam saboda shine abul bashariya. Yayin da abu ya faru ga 'ya'ya, farko wanda za su fara kokawa shine ubansu. Saboda haka za su je gurin su ya ba su unzuri, ya ba su hanzari saboda abin da yake ganin ya yi wa Allah a baya, duk da cewa Allah ya yafe masa tuntuni, amma dai ya ba su hanzari cewa ba zai iya wannan matsayi ba, zai nema musu shafa'a. Shafa'ar da suke nema a lokacin shine a zo a yi musu hisabi, kowa ya san matsayinsa, saboda suna cikin wani garari yadda Allah ya sauko da rana dab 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 da kwakwalansu. Saboda haka ana cikin wani tashin hankali, kowa a lokacin so yake a yi hisabi, ko ma ina ne kawai a ce tafi. To shine za a bazama a jegon Annabi Adam a gaya masa ga halin da ake ciki.
Ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya yi hisabi, kowa ya kama gabansa, ya ba su uzuri cewa ba zai iya ba, gashi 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 yayi wa Allah abu kaza lokaci kaza. Don haka aje ga Nuhu, shine awwalur rusul, shine farkon manzanni da Allah ya turo bayan ƙasa, yana da wannan falalar. Shi ma aje a koka masa cewa kai ne awwalur rusul, kai ne farkon manzannin da Allah subhanahu wataala ya turo a bayan ƙasa, ga yanayin da muke ciki, ka roƙi Allah ya yi mana hisabi, kowa ya san matsayinsa. Ya ce ba zan iya ba, wannan ba aiki na ba ne, ba zan iya ba, saboda ni ma na yi wani abu wanda nake ganin kamar Allah ba zai ƙyale ni ba a yau, zai fushi da ni. Saboda na roƙi Allah, Allah ya halaka mutane da addu'ata. Saboda haka sai ya ce su je gaba, su tafi zuwa ga Ibrahim alayhi salam. A je gun Ibrahim, shi ma ya faɗi abin da yake ganin yayi wa Allah, wanda a yake ganin cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi fushi da shi, ba zai ƙyale shi ba, shi ma ta kansa yake. Saboda haka ya ce su tafi gurin Annabi Musa, shi ma a je gurinsa, shi ma ya faɗi abin da yake ganin yayi wa Allah a lokacin yana ganin Allah ba zai gafarta masa ba, ya kashe Ƙibɗi lokacin da ya ga suna faɗa da Isra'ila, ya naushe shi, ya zanto kuma ƙaddarar mutuwarsa. Da cewa Allah ya gafarta masa, amma dai kasancewar annabawa suna da wani matsayi na tsoron Allah fiye da kowa. Ya ce su je ga Annabi Isa. Annabi Isa shine bai faɗi wani abu da ya ce ya yi ba, amma da haka ya ce su tafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam khatimar rusul, shi kaɗai ne yake da wannan dama. Suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha, ana laha, wannan matsayin nawa ne, nawa ne, nawa ne. To kaga waɗannan su ne ulul azmi minar rusul ɗin kuma da aka ce a yi haƙuri kamar su, saboda sun yi haƙuri a rayuwarsu, haƙurin da babu wanda ya kai ya cin musu a cikinsa. Saboda haka nan yake cewa hatta radduha ila afdalihim wa khairihim wa asbarihim li hukmillahi salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Ƙarshe suka mayar da gaba ɗayansu wannan ceto zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine mafificin su, shine mafi alkhairin su, shine mafi haƙurin su ga hukuncin Allah salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Za mu tsaya a nan insha Allah, bayan kiran sallah kuma za mu ɗora insha Allah. Assalamu alaikum.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.